A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da bayani kamar yadda muka yi bayani akan yadda mutum zai yi tasarifin kuɗi da kuma yadda ake ainihin turare. Muka yi bayani akan turare da kuma yadda 'yan uwa suke ta ƙoƙarin suna ba da ayyuka na tasarifi da izinin Allah. Domin yi bayani sosai kuma 'yan uwa sun san da haka. Kuma insha Allahu ta'ala, a yau kuma da izinin Allah kuma muka ce za mu yi bayani akan 'yan uwan da suke a sararu da kuma 'yan uwan da suke so su shiga wannan lamari da kuma 'yan uwan da suke ta ƙoƙari da su mallaki hadimai. A taƙaice dai za mu yi bayani ne akan 'yan uwan da suke so su mallaki hadimai kawai da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, a yau a bayanin da za mu tashi da shi shine yadda mutum zai mallaki hadimi kuma cikin sauƙi, kuma ya yi mashi ayyuka da zai iya sa shi da kuma ya mai taimako iya abin da Allah ya taimake shi da izinin Allah. Kamar yadda 'yan uwa suke ta ƙoƙari suna so su mallaki hadimai, wani ya kai shekara 1, wani ya kai shekara 5, wani ma har shekara 7 yana so ya mallaki hadimi, amma abin ya gagara, yayi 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 amma abin ya ƙi citura. Idan kaga kayi kayi ka mallaki hadimi amma abin ya gagara, to ya danganta daga surrukan da kake amfani da su. Surrukan da kake amfani da su ba na ƙwarai ba ne, koko na ƙwarai ne amma ba amma bayani cikakke ba a yadda zaka dace. Saboda haka yan uwa, idan kana so ka mallaki hadimi kawai ka kwantar da hankalinka. Muna sha bayani ga yan uwa cewa dukkanin abin da zaka yi to banza ba ta yin shi. Mallakan hadimi ma da kake gani, kai a tunaninka idan ka mallaki hadimi, kai ka ɗauki abin kamar abun sauƙi, to ba haka abin yake ba. Kamar yadda muka faɗi cewa hadimi ana mallakan shi ne ta hanyar ka mai hidima, ka yi wata hidima na wasu 'yan kwanaki, shi kuma ya ma hidima har na ƙarshen rayuwanka. To kamar haka muka yi bayani. To idan kana so ka mallaki hadimi, bayan ka samu malamin da zai baka sirri, ka tsaya ka mai bayani, ka ce ya taimaka ma saboda Allah, ya gaya ma gaskiyar lamari a kan mallakan hadimi. Idan kuma ka samu sirri ne a wani waje, kawai ka je a wajen wani malami wanda ka yarda da shi, ko malamin da ya baka sirri idan ka yarda da shi, ka ce ya tsaya ya gaya maka gaskiya saboda Allah. Domin idan 'yan uwa suka duba cewa mallakan hadimi ma ba kowa ne zai cire sirri na mallakan hadimi na gaskiya ba ya baka, koko ya ciro sirri na gaskiya ya ma bayani a yadda yake domin ka samu nasara, a gaskiya ba kowa ba ne. Kamar idan muka duba a 'yan uwa a almajirai waɗanda suke bayanai da kuma waɗanda suke ba da sirrika, ai duk suna da hadimai. Amma duk yadda zaka yi da mutum ka ce ya haɗa kama ya ko haɗa ka da hadiman shi ku yi magana, wallahi ba zai haɗa ka. Ko da ko nawa zaka ɗauka ka bashi. Kamar yadda 'yan uwa suke ta ganin ana cewa za a tura maka hadimi ko za a mu yi ma ije na hadimi yana yi maka ayyuka, to gaskiya abu ne wanda ba zai yi ba, kuma ba a yin wannan. A sakamakon yan uwa da suke ta wahala a ce ga zobe ka yi kaza ka yi kaza, ka tura da kuɗi an tura ma hadimi, ka zo ka yi duk abin da aka ce ka yi, baka ga hadimi ya bayyana ba. Kuma kada ka ce wai a'a ka samu kuskure ne wajen yin aiki. A'a, baka samu kuskure ba, dama ba a tura ma hadimin ba. To saboda haka yan uwa, abin da muke so yan uwa su gane cewa sirri ma na ƙwarai samun shi na da wahala, balle a ce aikin shi, balle a ce shawarwari da ayyuka wanda za ka yi ka samu nasara. Kamar yanzu idan muka duba, idan ka samu sirri a hannun wanda ka same shi na gaskiya ne, kuma kai ka tabbatar sirri nan na gaskiya ne, kafin ka fara aiki da shi, je ka samu wani malami wanda ka san babban malami ne kuma, koko wanda ya baka sirri, ka ce mashi ya tsaya ma bayani na gaskiya, ya wannan harka take, ya abubuwan suke tafiya. Ta wannan hanya ne zaka san cewa ga Abubuwan da zaka bi, ga hanyoyin da zaka bi domin ka samu nasara. Amma idan ka zauna a yau ka ce sai ka jira an ɗauko sirri an baka, to watakila ma sirrin da aka baka ba mai kyau bane. Ka je ka sayi turare, kana ta wahalan ayyuka, kana ta kashe kuɗinka a banza, baka samu nasara ba. A'a, a haka kawai ba za a ɗauki sirri na gaskiya ba na mallakan hadimi a baka. Wasu ma sirrika, kamar yadda 'yan uwa suka ji muna bayanin wasu sirrika manya, amma ba muna ba da sirrikan su bane, muna bayani ne yadda suke, amma ba wai mun ɗauki sirrikan bane, mun ɗauka mun yi bayani kowa ya je yi. To kamar haka nan, to wani zai ma bayani kamar yadda muka yi bayani, sai ya ce haka za ka yi ka samu nasara, kuma bai cika bayanin ba. Saboda haka yan uwa, abinda muke so a gane cewa idan kana so tasarifi ko mallakan hadimi ko dai duk abin da ya shafi na asararu ne, babbar harka ne, to ka sani cewa ba za ka same shi a banza ba, ba za ka same shi a ainihin a kyauta ba, za mu ce kenan. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna ɗauka sirrika na mallakan hadimai da dai sauransu muna badawa. To duk sirrukan da kuka ga mun bayar, mun ce iyakan bayani kenan, to iyakan bayani kenan. Duk sirrukan da kuka ga mun ce sai ayi ainihin yi muna magana, ba mun cika bayani bane, to ba mu cika bayani ba. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna fito da manya-manyan sirrika na asali. Wani sirrika ma ba ka san da shi ba, amma sai ka gan shi a wannan channel namu na Jawahirul Asrar TV. Abin da yasa muke ta fitowa da wa'annan abubuwa saboda a rage damfarar mutane, a rage cutansu. Abin da yasa kuma ba kowane sirri muke badawa ba, ba ta yiwu mu ɗauki sirri na babban hadimi ba mu ɗauke shi mu sa a media kawai kowa ya je ya ɗauka, haka je wajen aikin shi ka samu matsala, ko wasu ƴan uwa ƴan damfara su kama yawo da shi suna cuta da shi, sakamakon a da ba su san shi ba, yanzu da suka san shi to sai su bi hanyoyi suna cutan ƴan uwa. Shi yasa ba ma yin ainihin raba sirrika irin haka nan insha Allah. To kamar yadda ƴan uwa da suka sani cewa wani bai yi karatu ba, wani kuma ko da an ɗauki sirri an bashi wuridi ma da zai yi ba ya iya karatun bane. Kada su ɗauka cewa su ma ba za su iya mallakan hadimai ba, su ma za su iya. Ai kowa daga irin abin da zai iya. Akwai ta hanyar da zaka mallaki hadimi, kamar yadda ƴan uwa suka sani. Akwai wani hadimi, wani suna ne zaka na wuridi ka mallaki hadimi, wani kuma wata aya ne, wani kuma wasu sunaye ne ake mallakan hadimi, ko wasu talasamai masu girma wanda wa'innan talasamai ko wa'innan sunaye suke da hadimai, wanda kana wuridin su a ɗaya daga cikin bayan wannan hadimai zai zama hadiminka, kana aiki da shi. To a taƙaice dai zamu gaya ma ƴan uwa amfanin hadimi, domin ka bar ɗaukan cewa hadimi samun shi a banza ne. Kamar yadda ƴan uwa suka sani cewa akwai hadimi wanda zai na kawo maka dukiya kamar kuɗi da sauransu. Akwai kuma hadimi wanda zai na kawo maka kuɗi kamar irin sariƙul jinni haka, ƴan uwa sun riga da sun sani. Akwai kuma hadimi wanda zai na tsaya ne yana maka ayyuka da kuma wasu abubuwa da suka shige maka duhu domin ka samu nasara. Akwai kuma hadimin da zai tsaya yana baka magani ne, kana ba ƴan uwa, kana samun hanyar cin abincinka. To mu fara daga hadimin da zai na kawo maka dukiya. Mun yi bayani a cewa shi mun yi bayani a kan wani hadimi na cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, a cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, wanda muka ce a duk wata zai baka alfa dinari, wasu kuɗi kenan na alfa dinari. To alfa dinari duk wanda ya sani ya san ba kuɗi ne na wasa ba. Sannan kuma mun yi bayani a yadda za ka kira sarkin aljanu na cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra na Sheikh Ahmad bin Albuni, wanda muka ce zai zo ne ya baka dukiya a iya wadda ba za ka iya canye ta ba har ƙarshen rayuwanka. Idan muka duba a wannan abu ba abu ne na wasa ba, kamar idan muka duba za mu ga cewa hadimi yana iya kawo ma kamar 'yan uwa masu tasarifi, kamar 'yan uwa masu shiga wasu hanyoyi da suka kasance mara kyau ne, kamar masu wa'inda suka shiga ƙungiyoyi wa'inda suka kasance na tsafi ne. Kada ka ɗauka a'a wai suke yin wa'innan abin ga, a'a, duk da hadimai ne suke aiki. Wanda zai ce ya shiga wata ƙungiya ya yi kuɗi, yana samun kuɗi, duk da hadimai ne. To idan kuma muka duba, kamar mu ce hadimin da zai kawo ma dukiya, to kai kana tunanin A banza zai ɗauko dukiya ya kawo ma? A'a, sai ka samu sirri na gaskiya, sannan ka tsaya ka samu bayani na gaskiya, ka yi aiki, sannan shi wannan hadimi zai zo ya baka abun da kake so. A wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. Sannan idan muka duba sariƙul jini, akwai sariƙul jini wanda yan uwa suna ganin ana tasarifi. To wannan duk ana amfani ne da sariƙul jini. Ana iya a cika akwati da kuɗi, ko a cika drum, ko a cika ɗaki ma ana iya cikawa da kuɗi da sariƙul jini. To yan uwa kuma wani abu na ɗaure musu kai, sai a zo a sauke kuɗi a ga sun lalace. To wannan dai kawai a wasu hadimai ne suka lalata kuɗin, dole sai an samu kariya da gare su. Sannan kuma mu ɗauka sariƙul jini, shi ma ana iya zuwa ka mallake shi, duk lokacin da kake buƙatan kuɗi zaka gaya mai, shi kuma zai sato maka ne. Idan kuma muka duba, wani hadimi zai iya ɗaukan kuɗi ƙwara guda ya baka. To duk yadda ka je kashe wannan kuɗi, to za ta tattaro wasu kuɗi ta dawo ma da su gida. Wani kuma zai iya ɗaukan wasu kuɗi ya baka, ko ya baka wani zobe, ko mota ka taɓa, wallahi ka wuce, wallahi sai ta bi ka. Idan muka duba a cikin littafin Qahirul Arwahu Kamali, za mu samu ire-iren wannan sirri. Idan muka duba cikin littafin Bahajatu Sami'ina, za mu samu ire-iren wannan. Akwai ire-iren wa'innan sirrika da dama na sariƙul jinni. Idan muka duba hadimin da zai na yi maka ayyuka na almajirai, ko wannan hanya ba hanya ne na wasa ba, hanya ne na samun manya-manyan kuɗaɗe, kamar yadda 'yan uwa almajirai masu aikin sun sani. Sannan kuma sun san cewa ana samun manya-manyan kuɗaɗe da wa'innan hanyoyi. Idan kana aiki da hadimai, to wallahi ba ƙaramin alheri za ka samu ba na game da kuɗi. Kamar yanzu, kamar irin kana aiki da hadimai, irin wa'innan hadimai da aka mallaka ta hanyar wasu sunaye ko ta hanyar asararu dai, sun fi ƙarfi da jarumta wajen yin ayyuka masu girma. Kamar yanzu idan muka duba manya-manyan malamai, zaka na ganin suna samun manya-manyan kuɗi. Zaka zo ka ga malami ma zaka cimma shi za ka gan shi gida da motoci, zaka ga an ɗauke shi, yau yana wanga gari, yau yana wanga gari, yau yana wanga ƙasa, yau kuma gobe yana wanga ƙasa. To zaka ga kuma ba komi ne yake yi ba illa aikin almajirai ne kawai yake yi, kuma yana da hadimai. To duk lokacin da aka kawo mai wani aiki ko wata tambaya ko wata bincike ko wani dai rashin lafiya, iyaka ya gaya ma wannan hadimi, a wa'innan hadimai nashi, za su je su yi mashi wannan aiki. Iyaka shi zai shirya da wanda zai yi aiki, wanda za a ma aiki, ya bashi kuɗi. Iyakan abin da zai yi kenan. To saboda haka yan uwa, kun san cewa idan mutum na aiki da aljanu, aka tabbatar da ma yana aiki da hadimai, to zai na samun manya-manyan kuɗi. To kai ka yi tunani a wanda zai zo kamar wata matsala ta same ka ko wani aiki ya taso ma, ba sai ka yi wahalan wuridi ba ko wani aiki, kawai zaka ce ga buƙata na, aje, amma shi cikin minti, idan ma aiki na da yawa, to iyakacin abin da zai ɗauka shine minti 30. To asalin kuma in kai ne zaka yi aikin wani aiki ma da hadimi zai ma cikin minti 10, idan zaka yi shi kai kana iya yin shi cikin wata guda. To amma shi cikin minti 10 zai ma bayani. Sannan kuma idan mutum ya zo da wata matsala akan bai da lahiya ko wani lamari dai daban, kana zuwa hadimin zai gaya ma abun da ya kawo wannan mutumi. Mun ba da sirka na jalabal ahbari kamar guda biyu haka insha Allah. To kawai zai gaya ma. To kai daga ganin mutum yana zuwa ya ce, "Assalamu alaikum malam, kaza kaza," kafin ya yi bayanin shi kai kuma za ka gaya mai. Sannan kuma shi hadimin zai gaya ma mafita a yadda za a yi a samu nasara a magance wannan matsala. To kai dan uwa, ka yi tunani cewa wanda zai mallaki hadimi yana mashi ayyuka, yana jawo mashi alkhairai, wanda idan kana biɗan wani abu ba sai ka tsaya kana wahala ba, a yin magana da su kawai za ka yi su je su yi maka. To kai kana tunanin ka tsaya ka yi lissafi ta ya za ka mallaki wa'innan hadimai cikin sauƙi. Za ka mallake su cikin sauƙi, amma dai kam gaskiya sai ka yi ƙoƙari fiye da yadda ake zato. A sakamakon wannan zamani, a lokacin da idan zaka ma kana so sirri, a malami hidima ne zaka mai, sannan ya ɗauki sirri ya baka. Wani yanzu kuma dole ne sai ka biya kuɗi. A wani ma idan ma ka biya kuɗin ma zai yi tunanin kai wannan kuɗi da ka biya ba zai iya baka ba, ko ya zo ya dai ma ƙaryayyaki da sauransu. To saboda haka a samun ma sirri na gaskiya dole sai an samu hanya ta gaskiya sannan za a iya samun shi. Sannan kuma kamar mu duba, idan akwai hadiman da za ka mallaka za su na ɗaukan ka ta iska, a ko ina za ka je za su na iya kai ka, ko mi kake so ka yi za su yi maka. Idan kuma muka duba, mun so mu yi bayanin wani sirri na laɗayyar ardi.
Wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin wannan sirri na laɗayyar ardi, wanda za ka na mallaki wasu hadimai ne wanda a lokaci guda cikin minti 1 za ka je ƙarshen duniya in ma kana so ka je. To abubuwa ne wanda ɗan uwa idan ka tsaya ka yi lissahi, abubuwan nan ba a sauƙi ne za a same su ba. Sannan abubuwa ne wa'inda idan ka duba za ka cimma abubuwan akwai wahala da su. A menene wahalan su? Samun su shine wahala, amma aikin su bai kasance mai wahala ba, amma samun shi shine wahala. Kamar yadda ƴan uwa sun sani, muna fito da manya-manyan surka muna badawa a wa'inda wani ɗan uwa bai ma san da su ba, amma sai mu ɗauka mu bada su a domin ƴan uwa su amfana. Ko ba mu bayar ba, sai mu yi bayanin yadda abun yake insha Allahu ta'ala. To ƴan uwa, kun ji abin da ke faruwa. Muna ba da shawara ga ƴan uwa, dukkanin mai so ya mallaki hadimi, dole sai ya cire kasala, ya cire tsulla-tsulla a cikin lamarin shi, ko da zai samu ya mallaki hadimi kenan. Saboda haka yan uwa, shawara ta rage naka, an dai ma bayani yadda abun yake. Idan ka ɗauki wannan bayani, za ka ji sauƙi na mallakan hadimi. Sannan kuma idan ka ɗauki wannan bayani, za ka iya samun nasara daga mallakan hadimi. Kamar yadda muka faɗi ga 'yan uwa cewa ko baka yi karatu ba, za ka iya mallakan hadimi. To amma idan ka bi hanyar da za ka iya mallakansa. Saboda haka 'yan uwa, kun ji abin da ke faruwa kenan daga ayyukan hadimai. A kai ma da kanka, ko da baka yi karatu ba, idan ka mallaki hadimi, to ba ƙananan kuɗi ne za ka samu da shi ba, ba ƙananan alheri za ka na samu ba. Saboda haka yan uwa, mu fahimci wannan cewa mallakan hadimin ma gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba kamar yadda yan uwa suke ɗauka. Saboda haka yan uwa, wannan bayani a taƙaice kenan. Kamar yadda yan uwa suke mana tambaya na mallakan hadimi ko rauhani da dai sauransu, to ko ba a baka sirri ba, wallahi bayani na gaskiya ma, wallahi bayani na gaskiya ma abu ne mai wahala. Ko da ma ba a ɗauki sirrin an baka ba, wallahi amma bayani na gaskiya abu ne mai wahala. Saboda haka yan uwa, mu fahimci wannan. Yan uwa, ya kamata a ce muna ganewa. Ba na ce bane a'a ba za ka iya mallakan hadimi cikin sauƙi ba. Za ka iya mallakan hadimi cikin sauƙi, amma idan ka samu wanda zai baka sirri na gaskiya, ka samu wanda zai baka sirri na gaskiya, to za ka mallaki hadimi cikin sauƙi. Samun sirri na gaskiya ko sai dai in ka samu mutum mai gaskiya. Saboda haka yan uwa, akwai almajirai da wanda almajirai ne amma suna son wannan lamari, amma abubuwan suna musu wuya. Saboda haka ga hanya mafi sauƙi da za mu faɗa ma yan uwa, idan sun bi ta, yan uwa almajirai za su dace, idan kuma ba su bi ta ba, wannan dai ta rage tasu. Saboda haka yan uwa, abin da za mu faɗi shine, idan kana so ka yi aikin hadimai ko kana yin ayyuka waɗanda za ka na samun biyan buƙatunka da sauransu, to akwai manya-manyan littattafai wanda a littafi guda ma idan ka mallake shi, to ya ishe ka tasarrufin rayuwanka. Ko me kake buƙata za ka iya samu. Kamar yadda mun sha bayanin manya-manyan littattafai a wannan channel na Jawahirul Asrar TV. Saboda haka yan uwa, idan ka mallaki littattafanka, ko da ba ka ƙware bane da karatun Larabci, kana iya idan ka fitar da wani sirri, ka je wani malami ya duba maka domin ka samu cikakken bayani. Saboda haka yan uwa, dukkanin malaman da kuka ga suna samun ci gaba, sannan kuma suna da manya-manyan surka, ba wai su ne suka ƙirƙire su ba, sun samu ne daga manya-manyan littattafai da manya-manyan malamai. Kamar idan muka duba a wannan channel na Jawahirul Asrar TV, muna kawo surka ne manya, sannan kuma muna faɗin littattafan da ma aka same su. Saboda haka ɗan uwa, idan ka samu kana bibiyan manya-manyan littattafai, kana samun surukan ka ne cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda muke so, insha Allahu ƴan uwa idan suna ba mu ƙwarin gwiwa, za mu buɗe wata channel na Jawahirul Asraru na biyu kenan. Muna bayanin manya-manyan littattafai waɗanda za a saye ko waɗanda za mu ainihin fansarwa 'yan uwa domin a samu sauƙi zuwa ga wa'innan ayyuka na asararu insha Allahu ta'ala. To saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata da wannan bayani cewa dukkanin wanda yake so ya mallaki hadimi, To ya sani cewa dole sai ya bi hanyoyi, ya bi ƙa'idodi. A taƙaice ma akwai sharuɗa na aiki da rauhani. To dole sai mutum ya san wannan. To sanin wannan kuma sai ka samu malamin da zai yi maka bayani domin ka samu nasara. Kada kuma 'yan uwa su ga cewa wannan bayani da muka yi ba kowa ne ya faɗe shi ba. A wannan bayani na idan ka tsaya ka fahimce shi, za ka gane abin da muke nufi, sannan kuma za ka samu sauƙi daga cikin wannan lamari. Saboda haka 'yan uwa, nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa.